Wanne ke faruwa da farko, al'ada ko fitar ƙwai? Amsar ita ce, su biyun na tafiya ne cikin wata haɗaɗɗiyar hanya ta juna, domin kowannensu yana faruwa ne sakamakon wani. Ba za a sami al'ada ba idan ba a fitar da ƙwai, ovulation. Amma don fahimta cikin sauƙi, ana iya cewa al'ada ce ke farawa da farko, sannan ovulation ke biyo baya. A cikin zagaye na kwanaki 28, wanda ya fi yawa, al'ada tana farawa ne a rana ta 1, sannan ovulation na faruwa kusan rana ta 14, wato makonni 2 kafin al'ada ta gaba. Sau da yawa mutane suna fahimtar jadawalin ne a akasin haka, saboda ovulation ce babban abin da ke faruwa kimanin makonni 2 kafin al'ada ta gaba. Don sanin lokacin da na iya ɗaukar ciki, ya kamata ki san ranar fara al'ada, sannan ki ƙirga baya daga ranar da kike tsammanin al'adar gaba. Idan kina da wahalar fahimta ko matsala dangane da wannan, ki tuntuɓi likitan kula da lafiya.